So da yake kamar yadda yake faɗa, jarabawan da suka fito da ita daga ciki, wacce suka samu ta fita wacce suka baro. Lallai haka yake, shi ba zai gane haka ba sai yanzu zai fara gane. Saboda da muna gidan yari, idan muka kira ɗan uwa muka ce mai kaza ya kamata ko ai kaza, sai mu ga su ƴan uwa na waje kamar sun gaza gaskiya. So a lokacin akwai wani ɗan uwa da ya kira ni ana gobe za su fito, sai yake ce mun jiya sun zauna da su malam akan wasu 'yan matsaloli. Sai malam yake cewa insha Allah ai su matsalar su mata da su jarabawar su ta kusan karewa insha Allah, domin suka je kotu za a sake su. Sai nake ce mai ni kuwa ba dan malam ne ya ce ba, da na ce jarabawa yanzu ma za ku shige ta, saboda duk wanda ya fito ya zo waje a halin da ake ciki, so lallai ya shiga babbar jaraba. Sai dai tana iya kasancewa Allah ya faranta mana ba daɗewa da fitowar ku su malam su fito, ƙarshen ta ƙarshen jarabawa ta muke insha Allah. Cewa aka yi na zo mu gaisa da 'yan uwa, damun already 'yan uwa sama da shekara guda mun gaggaisa, an san juna. Yanzu 'yan uwanmu muke taya murna fitowa ta ɓangare guda, ko muke taya su jaje da taya su juyayin yadda suka zo suka same mu na rashin jagora a tare da mu insha Allah.